Masoya suka yabo ga bawa, annabi ya kamata ya tuna. Idan makiya suka yi zagi da sharri da ƙage ga bawa, annabi ya kamata ya tuna. Wa azkuruhu indal bala wa naqidihi wa azkuruhu fi kalwati misla mahabari wa azkuruhu indal habibi wa lam akul li ansa waqtal ajnabi al mukaddari. Saboda haka shine yana koyar da mu ne, kar mu ɗauka wai matsayinsa yake gaya mana. Duk wata martaba da zaka ji shehu ya faɗi, a yana training ɗinka ne, daga wuri kaza ka tafi wuri kaza, daga wuri kaza tafi wuri kaza, daga Islam ka wuce iman, daga iman ka wuce ihsan, daga tauba ka je istiqama, daga istiqama je ka taqwa, daga taqwa je ka sidku, daga nan tafi ikhlasi, daga nan je ka dumanina, daga dumanina tafi muraqaba, daga muraqaba je ka mushahada, daga mushahada tafi ma'arifa, daga nan ita yawo cikin zatin Allah. Wa anna ila rabbikal muntaha. To saboda haka wannan jawaban duka kar mu riƙa kallon su a matsayin wani mutum ne yayi wannan kasida ya rasu, wasu abubuwa ne suka same shi. A'a, mu yake ƙoƙarin ya zabarar da mu mu kai inda ya kamata mu kai. Shine ce me?
Sariman.
Ya kai almajirina kuma masoyina, ina baka shawara ka yi ƙoƙari ka yanke igiyar alaƙa da
Waslal ghawani.
saduwa da kyawawan mata waɗanda suke mani'imta. Ka yi ƙoƙari ka yanke wannan igiyar ta alaƙa da su, ka daina sauraron irin zantuttukansu, ka daina kallon irin taharrukatinsu, ka ƙyale su kawai. Algawani jam'i ne na ganiyatu, shine algawani, jam'in ganiya, almar'atu allati tuguni bi jamaliha an zina, shi ake kira alganiyatu, wanda ba sai ta sa foda ba, ko bata sa kwalli ba, bata sa jambaki ba, bata sa gazal ba, bata sa hoda ba, in ta fito ta yi, ita ake kira alganiyatu. Jam'in su shine gawani. Shi ya ce ƙyale irin wannan, za su raba ka da Allah ne kawai. Yanke alaka da su.
Wa'tazil.
Wata kuma ka yi ƙoƙari ka ƙauracewa majalisar waɗanda a kullum aikinsu shine ambatan labarin mawaƙan 'yan mata.
Zikral agani.
Duk majalisa wadda ka san aikinsu firan mata, ƙwallo, masu kuɗi, 'yan siyasa, sababbin motoci, daloli, shi wace inda kai almajiri na ne, ka daina zuwa wurin. Ka riƙa zuwa inda za a gaya ma Allah da annabi, saboda zuciyarka ta rayu. Da yawan mu muna ganin kamar firan kuɗi wani abu ne mai daɗi, kashe zuciya yake. Wallahi musamman baka da wata sana'a, baka da wata harka, baka komai, a dinga baka labarin kuɗi, wallahi sai an aje waya kaga hannunka yana rawa, kana nema ka ɗauka, kuma ba ɗabi'a ka bace. Saboda haka yawan jin labari kowane iri yana sa zuciya ta je wurin. Idan labarin nan na alkhairi ne, sai ga zuciya tana zuwa wurin, in na sharri ne, sai ka ga zuciya tana zuwa wurin. Ko da wani zai ce ai labarin kuɗi ba labarin sharri ba ne. In ba ka da sana'a, ba harkar ka bace, sharri ne ni a wurina. Saboda haka a gaya maka abin da zai amfane ka kawai. Amma a zauna a dinga baka labarin manya-manyan kuɗaɗe, kuma kai kana jin yunwa, watakila ma kana hamma a lokaci, kuma ana gaya maka manya-manyan kuɗaɗe, ka daina zuwa wurin kawai. Al'agani jam'i ne na aganiyatu, wato mawaƙiya, mawaƙan mata da yawa su ne agani.
Warmi.
Kuma ina yi maka umarni da kai jifa
Bilbidil hisani.
da ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata daga zuciyarka. Ka cire ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata. Kuma abin sha'awar wanda yake ba mu shawaran ya gaya mana, ya ce kamun na gaya muku ni haka na fara yi. Salautu anil bidil hisani mata ara jamalaka Abdullahi husnan ala husnan. Na tuɓe wa zuciyata tufar ƙaunar fararen kyawawan 'yan mata da yaushe mata ara jamalaka, tun lokacin da na ga kyawun fuskar ka ya Rasulallah.
Sallallahu alaihi.
Ala husna, kai ne kyau a bisa kyawu. Saboda haka ina so ku mai da hankalinku wurin kyawun da yake karɓan madadi daga kyawun Ubangiji, ba wannan kyawun mai wanda yake mai karewa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kyakkyawa ne ƙwarai. Duk sahabbansa in za su sifanta shi, sai ka ji ko su sifanta shi da wata, wani ya sifanta shi da rana, wani ya sifanta shi da walƙiya, wani kuma ya sifanta shi da haske. Haka za ka riƙa ji kalkamari lailatul badri. An tambayi Bara ibn Azib, aka ce masa akana wajen Rasulillahi misal sayf? Yace la, bal misal shamsi wal qamar. Wai shin fuskar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama saboda haske da kyalli tana kama da gogaggiyar takobi? Yace a'a, wane rana wane wata. Abi Hurairah ta kuma ya ce ma ra'aytu shay'an ahsan min rasulillah ka anna shamsa tajri fi wajhihi. Ban taba ganin wani abu mai kyau ba kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka gan shi zaka ɗauka rana ta fuskarsa take bullowa. Abi Dufaili ya ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyada malihal wajhi, wa iza surra tabriqu asarira wajhihi ka annahu mir'atun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fari ne mai kyan fuska. Idan yayi murmushi zaka ga fuskarsa tana haske, kai ka ce madubi ne, dan zaka ga fuskarka a cikin fuskar shi sallallahu alaihi wasallam. Akwai Abi Qursafata ya ce lamma baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ana wa ummi wa khalati min indihi munsarifin. Lokacin da muka je muka yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya, muka yi masa cappa, ba ni kadai na je ba, na je da ni da babata da wata innata. To bayan mun je mun masa mubaya'a, muna dawowa daga wurinsa, sai babata sai ta ce da ni, tana tambaya ta da ita wannan wato wannan gwaggwantawa, suka ce da ni ya bunayya, ya kai wannan ƙaramin ɗana mu, ma ra'ayina misla hadha rajul. Kaga dai mun tsufa ko, amma tun da muke ba mu taɓa ganin mutum irin wannan da ka kai wurinsa ba. Wala ra'ayina ahsana minhu wajhan. Mu ba mu taɓa ganin wani mutum a cikin Larabawa mai kyawun fuska irin tashi ba. Wala an sauban, ba mu taɓa ganin mutum mai tsaftar riga irin tashi ba. Wala alyana kalaman, ba mu taɓa jin magana mai taushi irin maganarsa ba. Wara'aina ka annan nuru ya kharju min fihi. Sanda yake mana magana muna ganin kamar haske yana fitowa daga cikin bakinsa sallallahu alaihi wa sallam. Ba kama ba ne, haka yake. In yana magana haske yana fitowa daga cikin bakinsa. Shi yasa a Amirul Mu'minin Imam Ali ibn Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala yake cewa man ra'ahu badihatan habahu wa man khalaqahu ma'rifatan ahabbahu yaqulu na'ituhu lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Yace duk wanda ya ga annabi ba zata sai wata makyarkyata ta kama shi, ko mun ƙarfin zuciyar shi, ko mun jaruntar jarumi ya yi kicibis da annabi bai zata ba, kawai suka haɗu, wallahi sai ya razana. Sannan idan ya yadda suka yi hurɗa, ya ɗan zauna da annabi minti 2, sai ya ji ya fi son sa fiye da uwarsa da ubansa. Duk wanda zai baka labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce maka wallahi kafin na gan shi ban taɓa ganin irinsa ba, bayan na gan shi kuma ban ƙara ganin irinsa ba. Ai dama Hassan ya ce ko faman kana aw man za ya kunu ka Ahmad nizaman li haqqin aw nakalan li mulhidi. Wai a da can tun zamanin Annabi Adam waye taɓa zama kamar Annabi Ahmad? Yanzu kuma zamanin nan namu har zuwa tashin alkiyama waye zai iya zama kamar shi? Babu. Shi yasa shi wa radiyallahu anhu ke cewa ala kulli halin la ara ghayra Ahmad. A kowane hali ka gani bana ganin komai in ba Annabi Ahmadu ba Bushra Isa sallallahu alaihi wasallama, wa lastu ara mustahsanan ghayra wajhihi falaysa jamalun ghayra wajhi al-mudassiri. Yace tunda babata ta haife ni ban taba ganin wani abu mai kyau ba kamar manzo Allah. Ban taba ganin wani abu mai kyau ba in ba fuskan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Yace kai babu wani kyawu ga baki ɗaya idan ba fuskar abin lullubewa da bargo ba. Saboda haka a takaici Annabi sallallahu alaihi wasallama mai kyan halitta ne, mai kyan ɗabi'a. Ka san da wuya ka samu mutum haka, ka ga mutum kyakkyawa kuma aikin shi mai kyau. Mafi yawancin kyawawa halayensu bai da kyau, mafi yawancin munana kuma sai ka ga halayensu yana da kyau. Da wuya ka ga an haɗa mutum biyu ba asara kamar ka ga mutum mummuna kuma mai mummunan aiki. Yasa bakin mutum bai kamata ya saba wa Allah. In ba ka ba sai mu zama cikin zulmatun ba ba fauka ba, ga bakar sifa ga kuma bakin aiki. Shi yasa kake gani shi Ibrahim ya zaburar da mu, shine ma dalilin da ai sa Allah ya mana kyauta da shi. In ba dan shi Ibrahim ya bayyana a cikin mu ba sai mu ɗauka ma Allah ya manta da mu. Saboda ka kalli dukkan baiwar da Allah yake wa fararen mutane, dukkan annabawa larabawa ne. Ana ta ba da annabawa larabawa, duka annabawa farare ne, ba larabawa nake so in ce, farare ne kyawawa. Saboda Allah ba zai annabi ba sai kyakkyawa, saboda sharrin makiya. Wani ma yana iya in ya zo zagi ce da Allah ji shi, kai ta kanka ma da Allah kalli fuskar kama, ka je kana cewa Allah ya aiko ka. To Allah in zai aiko sai ya zaɓa, sai ya dace kyakkyawa ta yadda ba za a iya aibanta halittarsa ba, saboda sharrin makiya yana da ɗaci. To Allah yana ta kawo farare farare, kyawawa kyawawa, annabawa, manzanni. Shikenan sai daurin annabta sai ya ƙare, sai aka shigo daurin waliyai. A'a, sai ga Imamul Gazali fari, sai ga Harisul Muhasibi fari, sai ga Shibanur Ra'i fari, sai ga Abdul Qasim Junaidu fari, sai ga Sidi Abdul Qadir Jailani fari, sai ga Ibrahim Dasuki fari, sai ga Abul Hasan Shazali fari, sai ga Ibn Arabi Al-Hatimi fari, sai ga Ibn Ata'illah Sakandari fari, sai ga Yaqutul Arshi shi ma fari. Sai ga cikamakin su baki ɗaya, Maulana Abul Abbas Tijani sahibul qurbi wat tadani, sakana Allah min bahri ulumihi bi amlail awani, shi ma fari sol, ga haske, ga kyau, ga kwarjini, ga hankali, ga natsuwa, ga imani, ga ƙaunar Annabi sallallahu alaihi wasallam. To tun daga nan sai mu baƙaƙe sai muka fara yanke ƙauna, muka ce to daidai yadda aka yi dai mu bayan farare, mu tsaya kawai mu musu noma, mu dafa musu ti kawai. Ana ta tafiya haka, muna ta haƙuri, muna ta haƙuri, kai muka daina haƙurin ma muka yadda kawai mu bayi ne. Sai Allah ya ce to babu laifi, yadda da kuka yi godiya ce, ka yadda da abin da na yi ko baka buɗe baki ba ka gode. Tun da kuka gode zan dunkule duka asirin annabta da wilaya zan ba ku. Kwazam sai ga Barhama Abdullahi. Kawai da ya shigo cikin mu sai muka je na ɗawaitu maqamatir rijali bi hubbihi da nafata dallali bi ragami qaba'i wa athabani ma la abuhu bi sirrihi bi sukrin wa sahwin inda sa'in wa sa'i wa fil hajji yawm al-eid bil khayb min minan jaharan atani al-mustafa. Ɗawaitu ulumal arifina bi asriha, ɗawaitu ibadatil awalimi kulliha, ɗawaitu wa sahaltu dariqa ila al-haqq. Sai muka ce to Allah mun gode. To ka gani, saboda haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu shi, mi koyi da shi. Ya ce bai taɓa sa ƙafarsa inda ba annabi ba ne ya sa. Ya ce rayuwarsa duka koyi da annabi ne. Dalilin da ya sa Ya ɗaukaka a cikin malamai da waliyai ke. Duk abin da ya kawo zaka ji yana cewa wai halabtu yaminan innani la yuhibbuni siwa as'adin wal aksu fi bugdiya wa qad alima al aqwam anni khadimu wa waslu habibillahi yulfa bi wasliya. Yana cewa wai wajahu bi fayafin fil ma'arif lam turam faqad asra al aqdam an tarki shawiya. Ƙarshe dai sai ce bi fadli ilahin nasi jalla jalaluhu wa hubbi rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To shine nan yake gaya mana, yake cewa a warmi bilbidil hisani, ina maka umarni da kai jifa bilbidil hisani, wato fararen kyawawan 'yan mata daga barin zuciyarka, ka cire ƙaunarsu ka jefar da ita. Na.